Rikicin maɗigo, Hassan Makeup ya tona asirin Murja. 'Yan Arewa sun fara zargin malamai kan rikicin Najeriya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup fa ya bankaɗo asirin Murja Ibrahim Kunya a safiyar yau. A jiya da daddare dai Murja ta yi wani faifan bidiyo inda ta ba wani ɗan comment section ansa, inda ya ce mata 'yar maɗigo, wanda hakan ne ya fusata Murja ta fito ta yi wasu bayanai. A bayanan nata dai ta bayyana illolin maɗigo ga 'ya mace da sauran wasu manya-manyan abubuwa da ta bankaɗo. Amma kuma take bayan yin wannan bidiyo nata, sai gashi a safiyar yau Hassan Makeup ya yi bidiyo masu zafi inda ya tona mata asiri, ya bankaɗo wasu abubuwan da suka yi a ƙasar Nijar wanda ba a sani ba. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon dai sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Bari ku ji illolin lesbian ga ya mace. Na farko, yana kawo yoyon gaba, sannan mace tana yawan tsutsotsin gaba, sannan mace idan duniya za ta shafa a jikinta ya kunji tana wannan karnin. Sannan babbar masifa a nan gurin ita ce shi abu ne wanda ba a iya daina shi, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ba da bayan haka, ko zaki mutu sha'awa ta riga ta yi ƙaura da ke, in turaren duniya zaki fesa wallahi wari ake ji. Babbar masifan ma a nan gurin ita ce idan kika yi aure, namijinki in kwana zai yana miki kaza, ba za ki ji sha'awarsa ba. Sannan shi ma in kwana zai yana neman ki, in san ki yake yi kamar ya haɗiye ki, wallahi ba zai dinga jin wannan ɗan shauƙin ba da ɗan ƙananan ƙananan daɗin nan da ake ji da a tattare da ya mace, duk ba zai san wannan al'amarin ba. Illolin lesbian sun fi guda 1600. Ni mace ko hurul aini ce ta ci uwarta tsakanina da daidai, na ga ta yi kyau in ce ta yi kyau, tana burge ni, shi ma in ban san yar kwakula ba ce ba. Amma namiji ko jaki ne shi, in dai ina son shi da rabona a ta nan ɓangaren. Wannan shine lesbian, totally is corruption.
Na ga wata tsohuwar karuwa ta zo tana zagin 'yan maɗigo. Yo ke mice ce? Ke mice ce aka kika san 'yan maɗigon yoke? Ya aka kika san a maɗigon an yi kaza da kaza da kaza da kaza? Ke kyarfa ta san kyar ne ni da ke fa. Bakir bakin yanzu da zaki rinka zagin karuwa ko 'yan maɗigo ko kuma wani 'yan iska fa yanzu a jiwa a gabana. Wallahi baki da wannan bakin. Yo ke mi ce? Kam ni ina maki masu cin wannan giddin naki ma mai wari. Dan girman ya Rasulullahi. Kam ke mice ce? Mice ce ke?
Lesbian, ai duk wacce take lesbian ai bata mori rayuwarta ba. Ai rayuwa ta wuce ki ji shauƙin soyayya da ɗa namiji, ki ɗauki waya ki kira shi video call in yana nesa da shi, ai shine rayuwa. Kai ita ɗan lesbian da kanta ta san cewa rena wa kanta wayo take yi. Ta ya za ki ɗauko bidiyo ki kira mace katuwa don gutsun uwarta, yar uwar ki rinka wani kaza in ban da raini? Kai dan ubanka ni ko uban me zaka kira ni? Alƙur'an ka kira ni na yadda ita ce, amma yan lesbian I no giri. Ni kwata-kwata harkar renin hankali na ɗauke ta, kuma renin wayan ce, kuma duk wanda ma ya ce wai ina ko ban ne uwarsa ko a jikina. Amma ta ya za a yi ni kamar ni Murja da Allah ya huwace mun komai enough in zo in haka akan gado ya mace ta zo ta dinka wannan, in ba sai na kashe ta ba Allah ya tsinan albarka. Ai namiji duniya ne alaji. Ai in ba kya tare da namiji, hajiya nemi namiji, wuhu namiji duniya.
Ye kuwa jama'a, wata karuwa ta kare mata yanzu bidiyo take yi tana jujjuya ta kashi ba a kallanta. Kihu neman maza, neman maza, kihu a janhware su. To billahi la ilaha illa ni kuɗi na sai an banka na dan gutsun uwan mace.
Ai yanzu a ganin ka in a ce lesbian nake ko wani kaza, astaghfirullah, ai da yanzu ba Murja ba ya ga mai babu kayanta. Ku fura uwar da kai ya sake see imagination. Wai ka zo da ka riƙa ce wace yar uwarka "I love you, ina son ki, in ba ke ba zan iya rawa na harba uwarki." Dan me fesa uwar mace ni in ba da hiya ne mata tsatsagi a gaban ta ba, Allah kar ka ban abin da nake nema. Ni na san suna so na sai na ƙyale ki na kai ki wani yanayi kin yi haka. In ban da tsabar renin hankali ki jefa uwa wai mace wai dan me tun uwarki ki zo ki dinka lasar mace yar uwarki kina wai wani wai zan kawo kai. Renin hankali ne fa, renin hankali ne kawai a cikin harkar nan tangutsun uwar harka. Wallahi sai na yi mata balli balli a gaban ta na kai wudin uwarka.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu 'yan Arewa sun fara zargin malamai kan rikicin ƙasar nan.
'Yan arewa dai sun sako malamai a gaba, inda suka ce lalle ganawan da suka yi da shugaba Tinubu su ba su ji daɗin haka ba, domin har yanzu malamai gum sun yi shiru ba su ce komai ba. To amma sai dai ta bakin Aminu J Town, wanda a faifan bidiyon za mu kawo muku nan gaba za ku ji me ya ce. Inda ya ɗan yi wasu bayanai kan cewa malaman wai sun rufe abun ne domin ba sa son a yi tashin hankali. Amma kuma sai dai wasu 'yan TikTok da kuma 'yan arewa ba su gamsu ba. Inda jama'a da dama yanzu suke ta neman ansa ga waɗannan malamai, shin me da me aka tattauna? Sannan kuma dama kwanaki ana raɗe raɗin cewa an ba wa malamai kuɗi domin su hana zanga-zanga. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan dai faifan bidiyon, sai ku gane wa idonku abun da yadda abubuwan suka kasance. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Na rantse da wanda ne yake hannunsa, duk wani shugaba da yake a Najeriya, duk wani wanda yake da mulki a Najeriya na siyasa, na wannan dabbiyar siyasar, na rantse da wanda ne yake hannunsa, idan bai ba hankali ba, in ba sai ya shiga wuta ba, Allah ya tsina. Kuma khalidina fiha abada, za su zauna a ciki su dawwama ne. Malaman mu daƙiƙai ne dukansu, dukan malaman addini mu gaba ɗayan su dan gutsun uwar ba su daƙiƙai ne. A ce wai yanzu har malamin addini ne dan siyasa zai kira shi, wai ya ce ya gaggame abubuwan da suke buƙatar sa, wai a zo a gaya mana wannan buƙatar, a ce mana wai kan mi kaza, kan mi kaza, kan mi kaza, shugaban mu, wai shugaban ƙasar mu kaza baya son kaza, baya son kaza. Ku ba za ku iya ɗaukar abin da muke so, abin da muke so, muke buri, ba za ku iya ɗauka gaya ku je ku gaya musu ba, saboda ƴaƴan ku suna cikin kwanciyar hankali, ƴaƴan ku da jikokin ku da kukan kuna cikin kwanciyar hankali, kuna abin da za ku ci da yau, ku ci gobe, ku ci jibi. Ba ku shiga ƙauyuka kuna ganin abubuwan da suke faruwa. Billahi la ilaha illa huwa, akwai gidajen da yau a garin nan, billahi la ilaha illa huwa, ba su ko abincin za su ci na ranar, wallahi ba su da shi, wallahi ba su da shi. Na rantse da Allah, ba su da abin da za su ci na ranar, ba ranar da suke ciki ba san ya za su samu su ba, balle na safe, ba magana na safe, ba magana na rana, ba magana na dare. Kamar tara maganar wai kai a wani irin situation kake ciki. A'a, mutanen da suke ƙauyuka, wanda suke cikin ƙauyuka na cikin garin ma suna fama da wahala, suna fama da rashin, ba maganar ruwa ake ba yanzu, ba maganar wuta ake ba, ita ake ba, abin da za a sa a ci a ciki ake. Na rantse da Allah, wallahi tallahi, wayannan mutanen yan wuta ne. Wallahi Allah, mutanen dukansu yan wuta ne wallahi. Dan Allah dan Annabi, yanzu wannan rayuwar, yanzu wannan haka inda aka gama cikin wajen rayuwa kenan, muna rayuwa kamar dabbobi, kamar karnuka, kuma wanda suke jin daɗin kullum ƙara jin daɗi suke da abin da yake faruwa. Sannan shi yanzu ya zo ya magana cewa a tsaya da protest, kada a ci gaba da yi. Mu yanzu talaka yana kallon wannan abin shine abin da yake zai kawo, zai canza rayuwarsa. Kuma yanzu an zo an fara ana yi, ana yi, saboda ya ji tsoro ya ce a tsaya. Dan Allah dan Annabi, wanda suke zanga zanga kada su tsaya. Dan Allah, dan na so a ce ina Kano ni ma, ina Delta State, kuma nan mu ba ma yi Delta State, ba tashin hankali a Delta State. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, mutanen nan dukansu wallahi sun shiga wutan basu wasa ba. Na rantse da wanda ne yake hannunsa, wannan zalunci.
A zaman da Tinubu ya yi da malamai na ƙarshe, abin da ya sa malamai suka fito ba su gaya muku komai ba, saboda ya musu maganar da ba su ji daɗi ba ne. Malaman addini sun san irin fusatattun mutanen da ke Najeriya. Sai sa idan suka fito suka faɗi abin da shugaban ƙasa ya gaya musu, za a iya samun mummunan matsala. Abin da ya gaya musu a majiya mai ƙarfi da ya zo mana, tunda mu ba ma wajen, ce musu ya yi shi fa kuɗinsa ya cire sai mulkin nan, ba wanda zai gaya mai yadda za a iya mulkinsa. Da malaman addini suka fito suka kasa cewa komai, ake ta zagin su, wai ai kuɗi aka ba su, gayi sun ce sun yi zama da shugaban ƙasa sun kasa faɗa wa duniya komai. Su kuma sun san abin da aka gaya musu in suka fito suka faɗa matsala za a samu. Sun ƙi faɗa ne saboda son zaman lafiya da ba sa son su faɗa abin da zai tunzura al'umma. To amma har yanzu mun kasa nutsuwa mu tambaya, wai da ya ce ya sayar mulkin nan a hannun suwaye siya, suwaye ne suka sarar da mu ne? Kun kasa nutsuwa ku tambayi wannan. Sai sa nake tabbatar mana, idan fa za mu yi zanga-zanga, ba shugaban ƙasa ya kamata wa zanga-zanga ba, su wa'anda suka sai da mu, 'yan majalisu da sanatoci da gwamnoni, su suka sarar da mu a hannun Tinubu, kuma sayarwar ma na wulakanci, don arha suka mai kwashe-kwashe kwashe mu. An ce za a yi recalling na kiran duk wani ɗan majalisa ya dawo gida. To muna goyon bayan wannan in dai za ta yiwu, saboda abin da ya kamata, recalling ba ana fita ba ne a yi zanga-zanga a yi mai cikin lumana ake yin sa. In dai za a yi wannan, wallahi muna goyon baya, kuma da mu za a fita a yi. Amma zanga-zangan cin mutunci da zagi da fasa kayan mutane da ƙwace, mu shine ba ma goyon baya. Amma wannan kan wallahi muna goyon baya. Sannan a bidiyo na gaba za mu yi kira ga malaman addinin Musulunci. Maganan da mutane suke ta yi, kun ce kar su yi zanga-zanga, to mecece mafitar? To ya kamata mafitar nan a saka ranar da za mu yi national prayer. Kiristoci su je church su roƙi Allah, Musulmai su je su yi sallah, Mu ware rana guda da za mu gaya wa Allah kukanmu, mu je gaban Allah mu faɗi, mu mai kirari, mu yi kuka, mu gaya mai mu bayinsa ne kaskantattu da muka kasa. Mun zaɓi mutanen da muke tunanin za su iya, sun kasa. Allah, ga mu gare ka, kai ne mai yi, kai kake kashewa ka raya. Wallahi billahi, idan da ni da kai mun yadda Allahn gaskiya muke bautawa, mu je mu tsuguna mu mai kuka, mu mai kirari, mu tabbatar mai mu kaskantattu ne, mun kasa. Babu wanda a duniya zai iya kawo mana ƙarshen masifar da muke ciki sai shi wallahi. In dai Allah da kake bautawa shine malikil mulki, kuma ka yadda shi zai kashe kai raya ka, idan dai har Allah zai iya kashe kai a sa ka a kabari ka zama ƙasa, ya kuma busa maka rai ran kiyama ka tashi, to zai iya kawo mana ƙarshen matsalar da muke ciki. Ba abin da ya fi ƙarfinsa wallahi. Za mu yi kira ga malamai a sa mana ranar da za mu yi addu'a, ran da za mu je masallaci mu yi sallah, mu yi kuka, mu ma shugabannin nan alƙunut. Duk wani shugaba, ko Kirista ko Musulmi, ya san Allah, kuma ya san Allah zai iya maganin shi. Wannan shine kawai mafitanmu.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa rikicin maɗigo ya ɓarke, inda Hassan Makeup ya tona asirin Murja a halin yanzu. Lalle sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, domin kuwa wannan abubuwa da suka faru tsakanin Murja da Hassan Makeup babu daɗin ji. Lalle Murja Ibrahim Kunya ta yi nadama, ko kuma mu ce za ta yi nadama kan wannan abubuwan da take aikatawa wanda Hassan Makeup ya zayyano. Kana kuma kun ji cewa 'yan Arewa sun fara zargin malamai kan rikicin Najeriya da ake ciki, inda suka ce malamai su suka zuga a yi Muslim Muslim ticket, amma gashi na yanzu ana shan wahala, ba su ce komai ba. Kana kuma kwanaki an yi raɗi raɗin cewa malamai sun karɓi kuɗi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.